Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada manta, karatu na baya mun tsaya inda ake tattaunawa tsakanin Amina da Nostalgia. Kowa a cikinsu tana ƙoƙari ta ji labari daga bakin ‘yar uwarta, labarin abin da bata sani ba. Ko kina ganin baya son zuƙar ruhin Ahmad ne? Inji Nostalgia. Amina ta rantsa ido kamar an sosa mata wajen da yake mata ƙaiƙayi. Ganin haka ya sa Nostalgia ta yi sauri ta ɗora da cewa, duk da kuna yi masa fatan alheri, amma shi ya san ba shi ne ya nasara a kan Ahmad ba. Wataƙila dalilin da ya sa rashin zuƙar ruhin ya samo asali ne daga kunya da yake ji. Nostalgia ta dake ta faɗi gaskiya. Ta yi tunanin hakan zai ɓata Amina rai, to amma budurwar kawai kallon ƙasa ta ci gaba da yi. A lokaci na gaba da ta ɗago kai, akwai kokwanto a cikin idanunta. Ban daɗe tare da shugaba Ikenga ba, amma na kula yana lura da mutuncinsa kusan sama da duk wani jarumi da na taɓa gamuwa da shi, inji Amina. Nostalgia ta gyara zama ta kasa kunne, ga dukkan alamu budurwar bata damu da abin da za ta faɗa a gabanta ba. Ni ma zan aminta da abin da kika faɗa. Akwai yiwuwar shugaba Ikenga yana jinkiri ne saboda baya son tarihi ya yi masa hukunci da sunan matsoraci. Hakan bai dace da kallon da yake yi wa kansa ba, saboda haka dole ne zai yi jinkiri. Ta ɗan yi shiru tana kallon ƙasa kafin ta ci gaba. Amma idan kika tambaye ni, hakan shirme ne kawai. Idan ni ce, da tuni na kwashi romon wannan tsuntsu daga sama gasasshe da na samu. Tarihi har kullum yana ba wa wanda ya yi nasara gaskiya ne, shi ko wanda bai yi nasara ba a banza yake tafiya, ko da shi ne mai gaskiya akan juya labarin ya koma maras gaskiya. Nostalgia ta cika da mamaki, ko kaɗan ba ta yi tunanin fitowar wannan maganganu daga bakin Amina ba. Na farko dai ta kira abin da Ikenga yake yi da shirme, duk da zai yi wuya ta iya faɗa a gabansa, to amma faɗar da ta yi a bayan idonsa yana nuna ba ta tsoronsa. Kuma idan ma aka koma baya, Nostalgia fa ta yi maganar ne kawai da niyyar bugun ciki. Idan kuwa haka ne, to akwai alamun sauran sa'a kenan a tattare da ita. To a nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Kada a manta a danna mana subscribe na wannan tasha idan ba a yi ba. Sannan godiya ta musamman ga dukkanin wanda suke siyan wannan littafi ta kafafe da dama. Duk da haka zai yi wuya su ba ta Ahmad ta tafi da shi. To amma in dai ba su kashe shi ba, hakan yana nuna za ta iya samun sa'a ta ɗauke shi. Komai zai iya faruwa. A lokacin ta ji gwiwowinta sun yi ƙarfi idan Ikenga ba zai zuƙi ruhin Ahmad ba. A lokacin ta ji gwiwowinta sun yi sanyi. Ta dubi abokiyar tattaunawar tata ta ce, Ikenga ba zai zuƙi ruhin Ahmad ba. Amina ta yi ‘yar bazawarar dariya jin wannan ikirari. Kada ki samu nutsuwa akan haka, ‘yan mata. Ina da tabbas shugabana zai yi abin da ya kamata. Matan biyu suka yi kallon kallo, ɗaya da ankwa a hannunta, ɗaya kuma tana murmushi. Na ce ba, me zai hana da ni da ke mu yi caca? Amina ta ɗaga gira, ba ta gane me Nostalgia take so ta faɗa ba. Da ni da ke ba mu san shawarar da Ikenga zai yanke ba. Nostalgia ta ci gaba da bayani. Ina so mu ɗaura alƙawari. Idan ya yanke shawarar ba zai zuƙi ruhin Ahmad ba, za ki taimake ni na kuɓutar da mijina. Idan kuma ya yanke shawarar zai zuƙi ruhin, ni kuma zan yi duk abin da kika ce. Zan biya miki duk wata buƙata guda ɗaya da kike da ita, in dai hakan yana cikin ikona. Amina ta tsaya cak tana kallon ta baki a buɗe. Bayan ɗan lokaci ta fashe da dariya. Amma kin haukace ko? Nostalgia ta girgiza kai. Da cikakken hankalina. Sai dai kawai idan tsoro kike ji. Amina ta kaɗa kafaɗa. Ko da ina so na yi wannan caca, saboda me zan ba ki dama ki nasara? Zuwa yanzu akwai kaso kusan 70% na ƙiyasi a kan abin da Ikenga yake so zai yi. Saboda me zan ce a'a? Ko don haka aka ce miki ana yin caca? Nostalgia ba ta karaya ba.
Duk kuwa da cewa Amina ta bankaɗo abin da take so ta yi. To shi kenan, ki gaya min, me za ku yi da Ahmad idan ba ku zuƙe ruhinsa ba? Ina ganin babu wani abu da za ku yi da shi. A ƙarshe dai, Ikenga zai iya sakarsa ya rabu da shi ba tare da ya yi masa komai ba. Ko don saboda tarihi ya yi masa shaida mai kyau. Idan haka ta faru, kin ga baki ci ribar komai ba kenan. Amma idan kika amince da wannan caca da na kawo, a ƙarshe ko da Ikenga ya saki Ahmad, kina da buƙata ɗaya da zan biya miki. Kowace iri ce. Ina da kuɗi da dukiya da bayi, duk abin da kike so zan baki. A zahiri, Nostalgia ta san zai yi wuya Ikenga ya saki Ahmad. Ko da kuwa bai zuƙi ruhinsa ba, hakan ne ya sa take son ta ƙulla abota da Amina, saboda idan wani abu ya taso ta taimake ta. Kina gaya min na butulce wa shugabana kawai saboda caca, in ji Amina. Ba haka ba ne. Amina ta katse ta ta hanyar ɗaga mata hannu. Zan yi tunani a kai. Yanzu lokaci ya yi da za ki yi bacci. Kafin Nostalgia ta fuskanci me matar take nufi, ta ji duka a wuyanta. Ƙarfin dukan ya sa jijiyoyin da suke kai jini cikin kanta suka toshe. A wajen ta zube a ƙasa a sume. Bari mu leƙa ɓangaren Ikenga. A daidai wannan lokaci, Ikenga ne yake tafe a cikin rami. Babu fitila a hannunsa, kuma wajen da duhu sosai, sai dai duk da haka idanunsa a buɗe suke, kuma yana kallon gabansa ba tare da tangarɗa ba. To amma idan ka yi duba cikin wannan idanu, za ka fuskanci hankalinsa ne ba a nan ba, duk da cewa kuwa yana gani. Haka dai saurayin ya ci gaba da tafiya ba tare da ya ce wa kowa uffam ba, duk da cewa dama babu kowa a wajen. ‘Yan mintuna da suka wuce ya kasa bacci, saboda haka ya fito daga tentinsa ba ma tare da kowa ya sani ba, domin dai ya ɗan zagaya ko ya samu iska da zai yi tunani ya kuma washe kansa. Da fari ya tsaya a waje ɗaya, amma sai ya ji har yanzu a hankalinsa ko kaɗan bai ma fara kwanciya ba. Saboda haka dai ya taka ya yi gaba ya kuma shigo cikin wannan rami yake tafiya shi shi kaɗai. Bayan kimanin rabin awa yana tafiya sai ya iso ƙarshen ramin. Daga samansa yana hango haske inda ƙofar ramin take kenan. Ba tare da kiran ɗalasimi ba, sadaukin ya taka iska ya yi sama ya fito daga cikin ramin. Iska mai ɗauke da sanyin asuba ta daki fuskarsa, ya ɗauko Ahmad ya ajiye a gabansa. Har yanzu Ahmad bai farfaɗo ba, babu alamun motsi a tattare da shi. Ikenga ba shi da zurfin ilimi a kan izza da zaren izza, tunda dai ba ma ya ganin su. To amma tuni ya kula cewa tsarin ruhin Ahmad a rikice yake, izzarsa a tarwatse take, wani kaso daga ciki ya ma fito daga cikin tsarin ruhin kamar dai yadda izzar matattu take. Hakan ne ya sa Ikenga ya cika da mamaki. Shin Behanzin ya samo wata hanya ne da zai ringa taɓa izzar mutane kamar ɗan gidan Wilberforce? An dai san duk ƙarfinka ba za ka iya shiga al'amarin izza ba idan ba ka daga gidan Wilberforce. Wato dai idan a cikin jininka, a cikin jijiyoyinka babu jinin Wilberforce da yake yawo. Saboda haka dole ne a yi mamakin ganin Ahmad, wanda ya fito daga gidan Wilberforce, gidan izza, ya samu raunin izza a hannun wani wanda ba ɗan Wilberforce ba, musamman Behanzin wanda ma ba shi da alaƙa da gidan. Ko kaɗan babu tsoro a tattare da Ikenga.
Ya san sarai shi ne zai yi nasara, ko da kuwa wace irin fasaha Bihanzin yake amfani da ita. To amma hakan ba zai hana shi ya yi bincike ba, domin dai ya gano ko akwai wata maƙarƙashiya da abokin faɗan nasa yake shiryawa. Ya buɗe yanayin izzarsa baki ɗaya. A lokacin sai ya ɗan juya ɓangaren gabas maso yamma, inda yake jin yanayin izzar Bihanzin yana tasowa. Akwai manyan ma'abota izza a gurin irin su Alu Mai Sango da Sarkin Sarki. Bayan su akwai wasu wanda suka ja hankalin Ikenga. To amma muhimmin abin shi ne wajen a cakuɗe yake. Izzar mutane kawai canzawa take yi, wani lokaci ta yi ƙasa, wani lokaci ta yi sama, wani lokacin sai kawai ka ji ta ɗauke ɗif. Alamun dai yaƙi ya shiga mataki na gaba kenan, kuma tabbas maza suna faɗuwa. Daga nan inda yake zuwa filin yaƙin tafiya ce ta kusan kwana 2 cir. To amma Ikenga zai iya yanke ta zuwa 'yan awanni ta hanyar dai fasahohi na ɗaura ƙasa. Idan ma kuma suka shiga dajin kai tsaye, akwai yiwuwar katangar Shadinaza ta rage musu yawan tafiyar ko kuma ta ƙara musu idan ba su ci sa'a ba. Daga yanayin abin da yake ji yana tasowa daga filin yaƙin, ba ma zai buƙaci ya kawo rundunarsa ba. Zai iya amfani da rundunar Alu da ke wajen ya kashe Bihanzin. Daga nan sai ya rabu da Alu da halinsa. Domin dai har yanzu yana tuna rashin kunyar da Sarki Alu ya masa lokacin da ya nemi wai ya yi masa mubaya'a. Saboda haka ko kaɗan ba shi da niyyar taimakawa sarkin. Amma duk da haka zai iya amfani da rundunarsa domin dai ya cimma burinsa. Duk wannan ba shi ne matsalar Ikenga ba a halin yanzu. Za ka iya cewa duk ma abin da zai faru a filin yaƙin, Ikenga ya daɗe da shirya masa. Duk kuwa da bai shirya ba, domin kuwa da bai shirya ba, da ba zai fito ba. To amma abin da Ikenga bai shirya ba shi ne tsintar ɗaya daga cikin abokan karawarsa a kan hanya, Ahmad Wilberforce. Idanunsa suka juyo inda Ahmad yake kwance a sume. Ko kaɗan bai san Nostalgia tana ɗauke da Ahmad ba, saboda hankali ma ba zai taɓa ɗauka ba. Ko da a ce Bihanzin ne ya yi nasara, wanda dama abu ne da yake tunani, to fa babu wani dalili da zai saka ya bari wata 'yar ƙaramar yarinya ta ɗauke Ahmad ta gudu da shi yana ganinta. Ikenga ya kasa fahimta. Ya durƙusa a kan Ahmad ya buɗe idonsa. Ya ɗauko wata 'yar shuɗiyar fitila daga cikin jakar tsafinsa ya haska cikin idanun Ahmad. Sannan ya ɗora tafin hannu biyu a kan ƙirjinsa. Ya tura izzarsa cikin jikinsa. Ahmad bai motsa ba ko kaɗan. To amma Ikenga ya tabbatar da cewa wannan da ke gabansa Ahmad ne, ba mutum mutumi ba, ba kuma wani siddabaru ba. Daɗin daɗawa ruhin Tariful Fakta yana nan a cikin jikin Ahmad. Ko ma dai wane dalili ne ya sa, kuma ko ma me ya faru, Bihanzin bai zuƙi ruhin Ahmad ba kafin yarinyar ta samu ta gudu da shi. A lokacin sai Ikenga ya ɗan shiga damuwa akan abin da yake faruwa a filin yaƙin. Baya jin wata izza wadda ta haura ta Bihanzin a gaba ɗaya filin. Saboda haka akwai abin mamaki a ce wani ne ya tare sarkin ya hana shi ɗaukar Ahmad, ko kuma ma a ce wani ne ya tare Bihanzin har ya ba Nostalgia dama ta ɗauke Ahmad ta gudu ya kuma kasa yin komai. Dole dai ba za a rasa wani dalili ba. Bayan ɗan tunani Ikenga ya yanke shawara. Kuma me idan ya ƙarasa filin yaƙin zai gani. A halin yanzu Yana buƙatar ya yanke shawara a kan Ahmad. Shin zai zuƙi ruhinsa ya manta da hukuncin da tarihi zai yi masa nan da shekaru 1000 masu zuwa? Ko kuma zai ajiye Ahmad a cikin jakar tsafinsa har zuwa sanda zai kashe Bihanzin, sai ya haɗa su su biyu guri guda ya zuƙe ruhinsa a tare? Tabbas yana son ya zuƙe ruhin Ahmad. Ko ba don komai ba saboda abu ne wanda ya daɗe yana shiryawa kuma yake so. Sannan kuma ya riga ya san irin ƙarfin da zai samu idan ya zuƙi ruhin nasa. To amma shin haka yake so tarihi ya tuna da shi? Ikenga ya ci gaba da kallon Ahmad. Dama can ya san haka ƙarshen zai kasance. Shi ya sa tuntuni ya nemi da yaron ya yi masa mubaya'a, to amma ya ƙi. Dole zai zuƙe ruhin tare falfakta da ke jikinsa. To amma zai iya yin hakan yanzu, sannan kuma zai iya jinkiri zuwa sanda zai kashe Bihanzin. Shi jinkirin zai tabbatar da cewa tarihi ya yi masa shaida mai kyau, musamman tunda yana da yaƙinin shi ne zai yi nasara a kan Bihanzin. Sannan kuma tunanin da ya daɗe yana yi na cewa idan suna faɗa da Bihanzin, Ahmad zai zagayo ta baya ya kawo masa farmaki, shi ma ya kau. Babu sauran shakka ko damuwa a cikin ransa. Ko da suma ya yi bayan ya gama da Bihanzin, babu abin da zai faru. Tunda dai Ahmad ya riga ya zo hannu kuma ba zai taɓa kubcewa daga tsakanin yatsunsa ba. A lokacin ya zana hatimi a tafin hannunsa guda biyu ya kuma ɗora a kan ƙirjin Ahmad. Bayan ɗan lokaci jikin Ahmad ya yi haske. Yanzu ya haɗa jikinsu waje guda. A kowane lokaci zai iya fara zuƙe ruhin Ahmad. Sannan kuma ma abu mafi muhimmanci, babu wanda zai raba su da shi komin ƙoƙarin da aka yi. Balle ma wani ya yi tunani zai zagayo ta baya ya ɗauke Ahmad ba tare da ya sani ba. Ikenga ya ci gaba da tunane-tunane yana kallon nesa ɓangaren inda yake jin alamun Bihanzin. Bayan dogon lokaci ya ɗauki tsohon abokin faɗan nasa ya kuma mayar da shi cikin jakar tsafi, sannan ya nemi guri ya tanƙwashe ƙafa. Ba zai ƙara yin bacci ba sai Bihanzin ya faɗi ƙasa. Saboda haka ya shiga cikin halwar izza. A lokaci na gaba da ya buɗe ido, tuni rana ta ɗaga. Kwamandinsa sun fito gefe suna jiransa, babu wanda a cikinsu ya yi ƙoƙarin tashinsa. Akwai matar Ahmad a ɗaure a gaban Amina. A lokacin sai ya tuno da ita, domin kuwa tun jiya ma shi da ya riga ya karɓi Ahmad ya manta da matar. Abin tambaya a nan shi ne, shin yana buƙatar ta yanzu? Ikenga ya girgiza kai a hankali, ko kaɗan baya buƙatar wannan mace mai suna Nostalgia. To amma kuma baya son ya sake ta. Irinsu idan ka ƙyale su za su koma gari su ɗebo abokansu su kuma dawo ma. Kafin ka ankara sai dai ka ga kana faɗa da yara ciko. Bayan ɗan lissafi ya yanke shawara zai tafi da ita filin yaƙin. Bayan an kammala sai ya dawo ya yanke mata hukunci daidai da laifukan da ta aikata. Nostalgia ba ta san me ya faru cikin dare ba. Ita dai ta farka kawai ta tsinci kanta suna fitowa daga cikin ramin. Sannan kuma yanzu ga su a gaban Ikenga suna tsaye. Sama da awa guda suna wajen, kowa yana tsoron ya masa magana ko kuma ya tashe shi. Kafin dai ya buɗe ido ya kuma ba da umarnin a fara tafiya. Hanyar da ta biyo ta ita suka koma. Sai dai fa ga dukkan alamu saɓaninta su sun riga sun san hanya. Tsohon nan mai suna Mabizar wanda ya fallasa ta shi ne ya shige gaba yana nuna hanya.
Ikenga yana gefensa, sannan kuma Kana yana ɗaya gefen yana duba taswira. To a nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.